Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar maza, kashi na 95. Jikin Takawa ya sanyi, tsigar jikinsa ta tashi saboda uban tarkacen da suka zubo daga cikin leda. Sai wari suke. Ƙoƙarin Rumaisa ya gani da ta iya ajiye wannan tarkacen a ɗakinta. Kuma ka sani ban ɓallo ruwa ba tukunna. Don wallahi abubuwan da zan faɗa a gaban Wamban nan da yawa. Don sai dai ka sake ni ko a kashe ni. Dan Jamil shine mutumin da Anta Aisha ta gaya min cewar ta gaya wa ta zo Kano za ta je dubiya. Kuma lambar 'yan bindiga suka kira suka sanar cewa ta rasu. Na haddace ta. Yasir kuma ya yi tracking ɗinta. Jamil ne. Kuma shi ne yake haɗa kai da wakili yake ko wali ko muku ne. Kuma duk abin da na faɗa ina da cikakkiyar hujjata. Kuma ba wanda ya isa ya hana ni magana. A gigice cikin tsawa yake cewa, me kike nufi Rumaisa? Me kike faɗa ne? Jamil fa kika ce? Malam sake ni. Ba gaya maka ne don ka yarda da ni ba. Amma ko ka so ko ka ki, Jamil ne ya ba da bayanan da aka sace Anta Aisha. Kuma har da shi aka je aka ɗauki gawarta. Duk da a cikin kaya yake ya rufe fuskarsa, amma na gane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya dinga maimaita a jikinsa na rawa. Banza Ruma ta masa ta fice daga ɗakin ta bashi. Wata irin rawa jikin Adam ke yi, yana fatan Allah ya sa abin da Ruma ta faɗa ba gaskiya ba ne. Jikinsa na rawa ya ɗauko wayarsa da ke vibrating. Sunan Bashir ya gani, ya ɗaga, amma ya kasa magana. Adam, magana madam fa za ta iya zama gaskiya. Wakili su ne Smoke, kuma ba shi kaɗai ba ne, har da manyan ƙusoshin ƙasar nan. Sai dai magana mara daɗi, DSS na Kano sun je Abuja sun kama Jamil. An kama shi da laifin fitar da sirrin hukumar ga marasa gaskiya, yanzu haka yana tsare. Ba tare da ya katse wayar ba ya ajiye ta, yana jin yadda kansa yake wani irin bugawa. Zuciyarsa sai harba take da saurin gaske. Ruma ta dawo ɗakin ta tarar da shi ya haɗa gumi, sai tsuma yake. Ka tashi ka bar min ɗakina. Ɗakin makaryaciya mai haddasa muku husuma a dangi. Ka je ka ba wanda kake so haƙuri. Kuma ka kwashe wannan kayan tsibbin da aka binne min duk saboda kai. Kallon ta yake yana sake jinjina yadda abubuwa suke gudana. Tashi ya bar mata wayarsa da kayan tsibbin, ya fice ya bar ɗakin. Ta kwashe kayan ta ɓoye, ta ɗauki wayarsa ta buɗe pin ɗin, ta kira Iman. Iman na ɗaga ta ce, kun tafi ne? Eh, amma yanzu suna masa ka shiga. Ok. Ta kira wayar mama, mama ta ɗaga. Mama, ya jikin daɗin? Ya tashi kuwa? Eh, a zaune muka tarar da shi, jikinsa da sauƙi sosai. Mama, dan Allah ba shi wayar. Mama ta miƙa mama da yake zaune yana hira da su mama da Ammi. Hello daughter. Jikin da sauƙi daddy? Sosai, alhamdulillah. Get ready. An ce gobe idan Allah ya kai mu za a kawo ƙarshen wannan lamarin. Za mu haɗu a gaban Wambai. Kuma ba za mu yi magana ba sai a gaban 'yan sanda. I'm ready insha Allah. Ku yi magana da siyasa. Dama komai nasa ya zama ready. Zai tafi Canada next week. Shi kenan daddy, na gode sosai. Hankali kwance Ruma ta sha baccin ta yau. Sai ƙarfe 3:30 ta tashi tana sallar dare, tana roƙon Allah ya ba su sa'a. Ta yi shiru tana tunani lokacin da take mamaki yadda mama ke katse bacci tana sallar dare, yau sai gashi abin ya zo kanta. Takawa ko bacci ya gagari idonsa, yana sake nanata kasancewar Jamil a cikin mummunan aikin nan. To idan Rumaisa ƙarya take yi, binciken su Jamil da kama shi da aka yi fa. Haka kuwa ta wani fannin a iya cewa rashin lafiyar Mahmud gaba ta kai ta. Dan sun wuce wajen ƙarfe 2 suna hira. Ta iyaka ƙoƙarin manta da abubuwan da suka faru a baya. Ya ba ta labarin makaranta da yadda ya samu kansa a wurin aiki. Amma a cikin hirar ya dinga haɗawa da abubuwan alkhairin Momi. Sai dai ga marasa gaskiya ciki ya ɗori ruwa. Sama ta dinga kiran wayar babu uwa ne don tabbatar da abin da Rumaisa ta faɗa da bakinta. Amma wayar ta ba ta shiga. Gashi ba tare da saninta ba, mamansa ta je ta sanarwa da Turaki komai cikin bala'i da tashin hankali. Kuma ta kira Wambai ta gaya masa cewa Takawa ya mari Sama, kuma ya ce akan matarsa babu abin da ba zai yi ba, sai dai zumunci ya watse. A gefe guda kuwa Hajiya Lubabatu ta kai ƙarar Mahmud. Wai Momi ta saka shi ya yi wa Jabir duka, ya sa a rufe shi, ba tare da ta san wani station ɗin aka kai shi ba. Sama ta san muddin aka yi zaman nan, to fa kashinsa ya bushe. Domin wannan matar Takawa ba mutunci ne da ita ba. Suna tsaka da wannan bala'in, mama ta lura da wuni guda yau Jamil bai kira su ba. Sun kira shi amma baya shiga. Haka ya ƙara dugunzuma hankalinsu. Don haka marasa gaskiya bacci sai rabi da rabi. Da safe Ruma ko ta kan Takawa bata bi ba, ta shiga sabgoginta. Asiya ta taya ta ta gyara ɗaki saboda yadda cikin ta ya fara tsufa.
Duk da ba a gani sai ta saka kaya ƙanana. Rumaisa, ta ji ya kira sunanta. Ba za mu asibiti ba? Sai ka dawo, kan na je na kuma ɓata muku zumunci. Ki yi haƙuri, na rasa yadda zan yi ne. Ni ba za ni ba. Don Allah. Ba fa za ni ba. Idan an shirya zama a gaban Wambai na je, kuma ba zan yi magana ba sai da 'yan sanda a wurin. Juyin duniya Ruma ta ce babu inda za ta je. Haka ya ƙyale ta ya tafi. Ya tarar da Ami tana ba Mahmud abinci a baki. Taka ya samu wuri ya zauna, ya yi shiru bai ce komai ba. Ami ta ce taka waya dai? Ba komai. Za ta sake magana Mummy ta shigo. Mahmud ya ce Mummy sai yanzu ko? Eh, ai jiya kora ta aka. Aka nuna min ba ni na haife ka ba. Ba dan kai ne ba ma babu abin da zai dawo da ni. Allah ya baki haƙuri. A cewa likita ya zo ya sallame ni saboda a yi ta ta ƙare yau. Babu wanda Mummy ta kula sai Mahmud, su ma ba su kula ta ba. Mahmud, ina ka kai Jabir ne? Kana a wannan yanayin zaka je wani wuri? Ka sa matan nan ta tayar mutane hankali sai bala'i take. Ta shafa mana kashin kaji. Wani nasa aka dake shi aka kulle shi. Ga wani zancen ma wai ko an kama Jamil. Gaske ne ko ƙarya oho? Amma ta ce kenan maganar Ruma gaskiya ce. Ba da ke nake ba, da ɗana nake malama. Mami ta yi magana gatsi gatsi da giwa. Mami ta ce Allah ya baki haƙuri. Katafaren falon ya cika, ga Wambai, ga Taraki da wasu manya daga masarautar Kano. Ami ta hallara, ga Mahmud, don ko gama warwarewa bai yi ba. Aka jima sai ga Rumaisa da takawa. Bashir jami'in tsaro da wasu daga cikin yayyen Rumaisa. Ga Sama da mahaifiyarta, ga Hajiya Lubabatu da duk wanda ya kamata su halarci zaman. Gaban Sama sai dukan uku uku yake, don bata san me Rumaisan za ta watsa ba. Wambai ya ce su kuma waɗannan fa, lafiya? Ya magana yana nuna jami'an tsaro wanda suka shigo da Jabir a wahale. Bashir ya ce ranka ya daɗe, zuwan wannan zaman yana da matuƙar muhimmanci. Za ka ji dalilin zuwan mu insha Allah. Zuwan mu nan a yi tattaunawa da mu sai ya fi sirri, saboda wasu abubuwa da za a bayyana. Akwai kunya a ce wasu laifukan daga gidan girma da daraja suka fito. Adam ya ce Allah ya taimake ka, wannan ita ce Rumaisa matata kamar yadda ka sani. Waɗannan kuma ‘'yan uwanta ne, wannan kuma abokin aiki na ne. Wanda ya kalli Rumaisa ya ce ke ce mai haddasa mana husuma da tashin hankali a cikin family ko? Kafin ki zo lafiya lau muke zaune, amma daga zuwa kikin hargitsa komai. Ki ce wancan yana asiri, ki ce wannan baya son wannan. Saboda me? Ya fara yi Ruma faɗa. Ta yi shiru ta sunkuya da kai. Turaki ce ina ganin a fara bari mu ji ta bakin ta tukuna ranka ya daɗe. Kar a yanke mata hukunci kai tsaye. Wambai kalle ta ce to muna sauraron ki. Ruma ta ƙulu, basarwa kawai take. Ta haɗe wani abu mai ɗaci sannan ta ce kafin na ce komai, zan fara da ba babana haƙuri akan duk abubuwan da za su fito daga bakina. Duk da ya san wasu, na san bai san wasu ba. Ina neman afuwa ka babana mai girma Turakin Kano. Turaki ya murmushi mai ciwo sannan ce kar ki damu yarinyar kirki. Kamar yadda na riƙe miki alƙawari a baya, ina umarta ki da ki faɗi komai don fita daga zargi. Ruma ta ja numfashi sannan ta fito da wata waya. Duk ta sha jiki, sikirin ɗin ma dai ya tsage. Ta ce wannan waya ita ta fara haɗa ni da takawa. Kafin ƙaddara ta sake haɗa mu a karo na biyu. Sila haɗuwar mu na farko wannan abu ne da ya shafi rayuwar mu ne da shi. Bai shafi abubuwan da suke faruwa a yanzu ba. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa kamar yadda wasu suka sani, eh na maza ne. Ni ce ƙarama da duk wanda ya sani aka yi mini shaidar rashin ji. Wannan wayar na ɗauke ta ne da wasu abubuwa da ka iya taimaka jami'an tsaro. Saboda a rashin jina ba ni da tsoro. Kuma cikin ikon Allah ranar da muka tafi kai ziyara dangin mahaifina, muka haɗa mota ɗaya da 'yan bindiga. A cikin wayar akwai hotunan wurare da abubuwa da ne ta ɗauka. Ciki har da jakar bullet mai ɗauke da wasu lambobi da sunan smoke. A rashin jina, na tattauna da 'yan bindiga. Har shugaban sai ke ce min ƙasa ta san da zaman su. Don kuwa akwai kasansa a kasafin kuɗin da ake duk shekara. Kasancewa a lokacin ba komai nake ganewa ba, amma na fuskanci wasu abubuwa. Zuwa na garin su babana, wanda 'yan bindiga suke kusan mulkar garin. Nan ma na yi wata tattaunawa da wani dattijo da aka ƙona rigarsu. Sai shi kaɗai, wanda shi ma yana da alaƙa da 'yan ta'adda. Daga nan har zuwa lokacin da aka yi garkuwa da ni, abubuwan dai kamar a mafarki. Duk da za a ba mutum labarin yadda abin yake, sai ya je zai gani. Na sha baƙar wahala saboda ina da taurin kai da rashin jin magana. Na da ku kamar ba mutum ba, saboda ban daina rashin kunya ba. Kwatsam, aka kama ta da sila abubuwa da dama suka faru. Mace da tsohon ciki, ta dinga magiya a bari ta tafi, ko don cikin jikinta. Aka ce a kula, wannan ajiyar wakili ce.
Duk ɗakin ne. Wanda ya ce, waye wakili? Wani wakilin tukuna? Turaki ce, a daina katse ta, mu bari ta kammala tukuna. Domin sa ta ɗora da cewa lokacin da ta zo, ina tsaka da rashin lafiya. Halin da take ciki bai dame ta ba kamar ni. Ta kula da ni sosai da sosai. Sai dai wasu lokutan sai ta yi ta kuka. Idan na ba ta haƙuri sai ta ce ba sace ta da aka yi ba ne ya dame ta. Mijinta. Ba yadda bai yi da ita ba ta fasa tafiyar, amma ta ƙi. Sai kuma sa hannun ɗan uwanta a wurin sace ta. Ta ba da labarin mijinta, iyayensa, yadda suke rayuwarsu da kuma irin rayuwar da ta yi a nasu gida. Ta gaya mana mahaifinta ya saka sunanta a kadararsa, kuma wasu kuɗinsa na shiga akaunt ɗinta, saboda ita bai taɓa mallaka mata wata kadara ba, saɓanin 'yan uwanta da kowa yana da wani muhimmin abu da ya bashi. Ta gaya mana matan mahaifinta da yayyinta sun uzura mata sosai akan hakan, kuma babu wanda ya san da zuwanta Najeriya, sai yayanta da ta gaya wa, ta sanar masa da ranar da za ta je dubiya. Ƙarya ne, me kike nufi? Jamil ne yasa aka yi garkuwa da Aisha? Wallahi ƙarya kike. Ni za a yi wa sharri, a cuci ɗana a ɓata mana suna? Wanda ya ɗaga babu su Jamil hannu, ya dubi Ruma ya ce, wani tabbaci za ki ba mu akan haka? Ta ya za mu yarda da ke? Na yi wa Anta Aisha alƙawura da yawa bayan ta ce ta bani amana mijinta da ɗanta. Duk da ƙarancin shekaruna, na fahimci abubuwa da dama a labarin da ta gaya min. Domin sai ta ba su labarin komai har kan mutuwar Aisha. Ta kalli Abdullah ta ce, bismillah. Abdullah ya dawo tsakiya ya zauna da kayan zanensa. Ruma ta ce, wannan yayana ne, kuma ƙwararre ne wurin iya zana abubuwa. Da shi nake koyi har ni ma na iya zane-zane. Amma kasancewa ta 'yar koyo, zan ba shi dama ya zana wani abu. Kar a ce na yi son zuciya ko sharri nake son yi wa wani. Yana daga inda yake zaune zan siffata masa abin da zai zana ɗin. Abdullah baya na aka sace ni, ni kaɗai aka sace. Da haka you should be good in judgment. Kowa ya shiru ya zuba musu ido. Sannan a hankali take siffanta masa abubuwa yana zanawa. Bai ja lokaci ba ya kammala zane ya miƙa masa takardar da ya zana a kanta. Ta siffanta masa mutanen da suka je suka ɗauki gawar Aisha ne da motarsu da yanayin da suka ɗauki gawar. A yadda Rumaisa ta siffanta masa ya zana, Jamil ne a gaba cikin kayan PPE. Amma yanayin tsayuwar da sashen da aka iya gani na fuskarsa zai tabbatar maka da shi ne idan har ka san shi. A lokacin takawa ya tuna a tsokin ya yi ta fama da faɗuwar gaba da fita hayyace, kuma Jamil ya yi balaguro a lokacin. Mahaifiyarsa ta ci gaba da bala'i da kirarin wannan shigantakar banza ce, ba Jamil ba ne. Muhammad ya ce, Allah ya baku yawan rai, muna da shaida ta gaba. Ban sani ba kafin ni ko ta gaya wani, amma ta same ni da magana, kuma ni da wasu daga cikin 'yan uwanta maza muka yi aikin nan. Akwai lambar wayar da ta bani lokacin tana magiyar akai Aisha asibiti kan ta rasu. Ita ce lambar da aka kira. Na bayar an yi tracking ɗinta. Haka zalika ɗan uwanta ya sayi tracking ɗinta. An daina amfani da layin, amma Jamil ne ya rijista da layin. Yasir na da tracking result ɗin, ni ma kuma ina da nawa da police suka yi. Wanda daga cikin 'yan sanda ya ce, amma wannan ai aikin police ne. Mu ya kamata a ce mun yi shi, ko shi Adam, tunda jami'in tsaro ne. Ban ji na yarda da kowa ba da zan iya ɗaukar shaidu masu muhimmanci na ba a 'yan sanda. Dan a lokacin na ji takaicin a ce ƙasa ta da jami'an tsaro, amma aka kasa kuɓutar da ni daga hannun 'yan bindiga. Kuma 'yan bindiga da kansu suka tabbatar mana da kun san da su, ku ne ma kuke sauƙaƙa musu aikinsu, ku jami'an tsaro. Taka kuma ban gaya masa komai ba, saboda a wancan lokacin yana cikin damuwa da tashin hankali ne, da kuma fuskantar matsin lamba daga mutane. A yadda yake a zuciya zai iya ɓata komai a wannan lokacin. Magana ina ƙoƙarin ɓata zumunci ta hanyar haɗa suma kuma ina da shaidu, babu wanda ne wa share. Ranka daɗe, wannan leda ta gabana cike take da kayan tsibbi da na sa babu uwa na tsohuwar hadimin Ami tonewa. Kuma na yi amfani da waya ɗaya daga cikin ma'aikata na na naɗi duk abubuwan da aka saka ta min. Su ma suna cikin wannan wayar na tura a ciki. Adam ya tashi jiki a matuƙar sanye ya ɗauki excuse ya fita amsa waya. Tunda suka shiga ake kiran wayar, sai dai da ya duba ya ga private number ce. A yadda Ruma ta tsara da Mahmud, shi ne zai faɗi abubuwan da suka shafi ɓangaren Mori, hoton gwaila da take shiryawa, amma ya kasa. Turaki sun kai da kai zuciyarsa na masa raɗaɗi, saboda abin duniya yana ciki ɗaya da Aisha, ubansu ɗaya, ya sa aka sace ta, kuma yake ta ƙoƙarin ya sa a ɗora zargin akan Adam. Adam ɗin da ya kasance abokinsa, ɗan uwansa da suka tashi tare. Kuka matar Turaki take, ta ce ita har yanzu bata yarda cewa Jamil zai iya aikata mummunan abu irin haka ba, shara ake masa. Bashir ya ce, Hajiya, sai dai ki yi haƙuri, domin kuwa jami'an mu sun riga sun kama shi. Muhammad kuwa ya dubi Jabir, sannan ya mai da idanunsa kan Hajiya Lubabatu. Ya ce, in faɗi me Jabir ya ko kuma in bari ku faɗa da kanku? Suka yi tsit, babu wanda ya magana. Muhammad ya ce, dole ka ci gaba da zama a hannun 'yan sanda su kammala bincike.
Wamba ya ce lalle a nemo masa babu uwa duk inda take. Gaba ɗaya falon ya hargitse da hayaniya. Rumaisa ta ce babban roƙon da zan yi muku shine kar wanda ya ƙoƙarin yin wani abu akan wakili, saboda ni kaɗai ce shaida a kansa. Sai dai in Jamil ne ya magana a kansa, idan ba haka ba. Bashir ya ce haka ne, amma ban taɓa tsammanin wakili zai kai haka ba saboda tsaba da ke tsakaninsa da Adam. Adam ya ɗaga wayar tare da yin sallama. Na san ko ban yi magana ba, ka san da wanda kake magana. Sanato wakili ne. Ina taya ka da 'yan tim ɗinka murna gano su waye Smoke. Sai dai ni kaɗai ka sani a Smoke. Amma ka sani gano Smoke ba shi da wani amfani. Saboda su kansu waɗanda kake tunanin za su ɗaukar maka matakin suna cikin Smoke. Ministan man fetur ke da shiyar satan mai. Ɓangaren tsaro suna da kamashi a kasafin da ake yi da wasu manyan mutane a ƙasar nan. Talakawan da kake yi domin su ba su isa su yi maka komai ba. Duk wata shaida da kake tunanin kana da ita a hannu, akwai gaɓar da idan aka kai, kai ne za ka kwana a ciki. Don na san baka isa ka yi jayayya da shugabannin rundunar tsaro ba. Baka da wata shaida a kansu. Don haka kai za ka kwana a ciki. Duk yaranmu da kuka samu kuka kama, babu wanda ya san waye Smoke. Kai kaɗai kai nasarar gano waye su. Ɗan uwanka Jamil yaron Khalifa ne, tare da shi suke aiki. Sai dai shi ma bai san mu ne Smoke ba. Mun yi amfani da sace matarka wurin ɗauke hankalinka daga kanmu. Kuma cikin ikon Allah ta haihu ta rasa ranta. Abu ɗaya zuwa biyu nake son gaya maka. Ka ba al'amarin na iya haka. Idan ba haka ba za ka yi ta ranka ko kuma ran matarka da ɗanka. Don kuwa ita ce duk sanadin komai. Don duk wani motsin ku da duk wani abin da take yi, muna samun labari ta ɓangaren Jamil. Don haka sai ka zaɓi ɗaya. Fito na fito da masu ƙasa ko kuma ka rasa rayuwarka da ta matarka. Don ka san ba abu ne mai wahala ba. Sai dai fa ka yi haƙuri. Domin ko rayuwar matarka ta salwanta kamar kowane karabutin ɗan ƙasa. Duk da kasancewarka mai kaki kuma jinin babban masarauta. Ire-iren yaranmu ne kisansu baya tafiya a banza. Kuma duk wani abu da zai faru, Jamil ba zai taɓa furta sunana ko na ɗana ba. Don haka gara ma ka watsar da duk wani yunƙurinka. Ka tattala abin da ya saura a rayuwarka kafin mu gama ɗaiɗaita ku. Ya katse wayar. Duk da hatsaniyar da ta kaure falon, yanayin da takawa shigo ya sa kowa ya shiru. Wani irin gumi yake, jikinsa yana zama, kuma aka rasa mai tambayarsa me ya faru, kowa ya zuba masa ido. Ruma ce ta miƙe ta ce, Papa lafiya kuwa? Gabanta ya ƙarasa, jiki a matuƙar sanye ya zube akan gwiwoyinsa ya furta, na gaza. Dama kin gaya min. Na gaza Rumaisa. Ba laifina ba ne. Na iyaka yi na. Abin ya fi ƙarfin yadda nake tunani. Na bar wa Allah. Tunda a cikin gidanmu ma aka kware min baya. Ba da sauran ƙwarin gwiwa. Da izzar tawa da sarautar tawa da komai. Na zube akan gwiwoyina. Na gode Rumaisa. Na gode. Ki alkhairi ce a rayuwata da ahalina. Wataƙila ba don ke ba ba zan gane bargurbin da suke rayuwata ba. Hawaye yake zubarwa kamar ƙaramin yaro cike da ƙunan zuci. Lallai faɗa da aljani ba daɗi. Shi ya san bai sai ci gaba da fito na fito da waɗannan mutanen ba, in dai a Najeriya ne. Mutane sun san ta'addancin Smoke, sai dai ba su san su waye ba. Kuma wani abin shaidar Rumaisa kawai ba za ta wadatar ba. Haka zalika da rayuwar Rumaisa ta salwanta, tare ko menene ya haƙura da shi. Yarinya ta yi sacrificing a lot. Rumaisa ta durƙusa ta ce, Papa don Allah ka tashi. Ka saka ni a duhu. Ni ban gane me kake nufi ba. Ka tashi don Allah. A gaban mutane ne fa. Mahmud ya tashi ya kama Adam ya miƙa da shi tsaye. Ya ja hannunsa yana cewa Rumaisa su tafi. 'Yan sanda suka tattara duk wasu bayanai da suka kamata, wanda Rumaisa ta bayar da zanen Abdullah da aikin da Yasir ya yi. Bashir ya karɓe ya ce sai sun kammala nasu binciken tukunna. Za su gani idan da yiwuwa a ba 'yan sanda. Wambai kansa ya girgiza da jin lamarin. Tausayin ɗan uwansa Turaki ya kama shi. Sosai Baba Jamil ke kuka tana cewa Turaki ya saka baki ya karyata abin da suka faɗa ya sa a saki Jamil. Wambai ya mata tsawa ya ce su tashi su tafi sai ya sake neman su. Momi ta yi wa Allah godiya da ba faɗi komai a kanta ba. Hajiya Lubabatu ta zube tana yi wa Wambai magiya, ita ma akan a taimaka a sa baki a saki Jabir. Momi ta ce wallahi bata isa ba, ba zai lalata mata aya ci bilis ba. Jan abubuwan babu Allah a ciki, dagulewa abubuwan ya yi yawa, ya sa Wambai ya ce su tafi, su je can su karata a wurin 'yan sanda. Sai da ya rage daga shi sai Turaki, sannan Turaki ya samu zubar da hawaye. Ya daɗe matan nan tana cutar da shi da Aisha, amma baya iya ɗaukar mataki. Dama tun a farko Rumaisa ta gaya masa komai, sai dai bai tabbatar ba sai yanzu. Wambai ya dafa kafaɗarsa ya ce ina neman afuwar ka ɗan uwana, na rashin tsayawa in fuskance ka abubuwa da dama. Dama na san biyayya ce ta sa ka auri Sa'adatu. Sai dai wannan abu ba kai kaɗai ya shafa ba. Zan iyaka ƙoƙari na wajen ganin cewa maganar nan bata fita ba. Kar kai haka. Ko ka yi haka ko baka yi ba magana dole sai ta fita. Allah ji kan Fulani da mahaifiyarta.
Rumaisa kuma Allah ya mata kyakkyawan tukuici da ita da iyayenta. Wannan fa shine karin magana nan da Hausawa suke yi na cewa yi wa wani yi wa kai. Kuma munafunci dodo mai shi yake ci. Gashi nan dai ƙarshe an je an dawo, duk abin da suke kulla a kansu ya ƙare. To labari dai yana ta gangarowa kuma kowa yana girba abin da ya shuka. Sai in ce ku ci gaba da kasancewa da ni.